Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A yayin da ake ci gaba da zazzafan rikici tare da musayar yawu tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi da almajiransa da maƙarrabansa da kuma ƙungiyar Izala Jos. A yanzu haka malaman ƙungiyar Izala Jos sun ƙara fitowa sun mayar da zazzafan raddi tare da zazzafan martani zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙara fito da wasu sababbin maganganu a kansu, inda malaman Izala Jos, kuma ɗaya daga cikin mai magana da yawunsu, wato Sheikh Sa'ad, ya fito ya bayyana wa duniya cewa ba fa za su bar Dr. Idris ba, matuƙar zai fito ya faɗi magana a kansu wacce ba daidai ba ce ba, za su fito su ci gaba da mayar masa da martani. Inda ya ce Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙara fito da wasu sababbin ƙarairayi a kansu, dole ba za su bar shi ba, za su mayar masa da zazzafan martani na ilimi. In Allah ya yarda, yanzu za mu haɗa ku da shi Malam Sa'ad a irin zazzafan martanin da ya mayar masa. Duniyar Wahabiyawa dai tana ci gaba da ɗaukar zafi na saɓani da rikici da yake ci gaba da faruwa a tsakaninsu. A yi sauraro lafiya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, sai haƙuri, dama mun ce wa in udtum udna, idan Malam Idris suka dawo, mu ma za mu dawo. To ya dawo da sabon ƙarerayi wanda ya ƙaro su akan wasu ƙarerayin da dama ya yi su a baya. Abin da nake son tabbatarwa jama'a shine maganan muƙabala fa tana nan daram. Yawwa, ranar 25 ga wannan wata da muke ciki, insha Allah, a cikin garin Bauchi. Za a faɗi neutral venue wanda ba masallacin Malam Idris ba, ba namu ba. Kamawa za a yi, akwai bawan Allah da ya alkawari zai biya kuɗin hall ɗin, kuma insha Allahu za mu haɗa guri idan Allah ya yarda. Yanzu ya ƙaro sabon ƙarere kamar yadda na faɗa. Asalin abubuwan da ya tuhume mu a kansu da farko, wanda su ne suka janyo aka nemi a yi wannan muƙabala a kansu, bidiyon farko a cikinsu ne ya tuhume mu a kan sake hannu a sallah, take wando, sallama ɗaya, aske gemu, jiyarwa bayan liman, da rawani, da kuma rashin zaman hutu. Ya tuhume mu da wasu a cikin waɗannan abubuwan wanda wasu ƙarya ne a ciki, kamar aske gemu. Ba wani malamin Izala da ya ce a aske gemu, in mutum ya yi abinsa, ya yi abinsa. Amma ba wani karantarwa ta Izala da ta ce a aske gemu. Za ku kawo gurin, ka kawo mana kaset, audio ko video da wani malami cikin malamanmu na Izalan Jos ya ce a aske gemu. In baka kawo ba, ya tabbata maƙaryaci ne, macuci a cikin ilimi, mara amana. Za ka kawo gurin. Sannan za ka kawo gurin da wani malamin Izala ne ya ce a take wando. In mutum ya take wandonsa, ya take abinsa. Mutane nawa ne suke faɗin duniyar na wanda suke take wando ba su da alaƙa da Izala? Sai mu ne, saboda dama kana da wata ƙullalliya a zuciyanka game da mu, za ka yi mana sharri, ka yi mana ƙarya. Za ka kawo gurin, ka kawo abin nan inda wani malamin Izala ya ce a take wando. Maganan sake hannu a sallah kuwa, da sallama ɗaya, da rawani, da jiyarwa bayan liman, da kuma rashin zaman hutu da ba ma yi, to waɗannan abubuwan su kan sai a baje faifai a tattauna a kansu. Abin da ya shafi aske gemu kuma da take wando, za ka kawo gurin tukunna da wani malami ne a Izala ya ce a yi wannan. Saboda haka Waɗannan su ne abubuwan da ka fara faɗansu a cikin bidiyo wanda su suka tada ƙura har aka zo ake ta wannan maganganu har zuwa yanzu. Saboda haka ba wata hila, ba wata dabara na waskiya da za ka kawo a yanzu na ƙirƙiro wasu ƙarerai ka jingina mana, face sai an tattauna akan waɗannan abubuwan. Su ne na farko, su ne wato matsalolin farko da ka fara kawowa, kuma su ne suka tada ƙura, a kansu za a fara tattaunawa. Saboda wani dabara da ya kawo, wai yanzu ya kawo yana cewa a cikin abubuwan da ya ƙaro wanda da babu su a cikin maganganun da ya kawo a baya. Daga cikin abubuwan da ya kawo shine wai muna kafirta duk wanda baya ƙungiyar Izalan Jos. To kaga maganar takfiri, zai kawo mana gurin da Izala ta yi takfirul mu'ayyan, saboda ya san wadi ne mai faɗi maganar takfiri, za a daɗe ana tattaunawa a gurin, shi yasa ya shigo da wannan. Wai yanzu shi ita yake so a fara tattaunawa da ita, ita ce maganar aƙida, ita ce o dama baka san da wannan matsalan ba ne ka fara sukan mu da sake hannu da sallama ɗaya da sauransu, ka kira mu da 'yan bid'a, ka kira mu da 'yan gargajiya. Akan waɗannan abubuwan ka lissafa sai ka ce mana 'yan bid'a, ka ce mana 'yan gargajiya. Lisanul hali yana nuna cewa wato wanda aka ce masa ɗan gargajiya, ma'ana yana gargajiyanci. Me gargajiyancin? Sai a lissafo kaza da kaza da kaza da kaza, su ne gargajiyanci, da haka da su ne zama ɗan gargajiya. Ka ce mana muna sake hannu, muna sallama ɗaya, muna kaza, 'yan bida'a. Wato kenan da wannan da wannan da wannan su ne bid'an da muke da su muka cancanci zama 'yan bida'a. Sai yanzu ka zo da wanda bara wai a'a ba a kansu ba ne muka zama 'yan bida'a, muna kafirta duk wani wanda ba dan izalan Jos ba. Zaka kawo gurin ka nuna ina ne muka kafirta wanda ba dan izalan Jos ba. Amma wannan zai zo daga baya ne, mun ajiye gurin yana nan, shi ma bidiyon mun ajiye shi, zaka kawo gurin, amma fa ba za ka kau da mu akan ƙadiyan farko ba wanda akan ta duk wannan hatsaniyar ta taso. Waɗancan ƙazaya da ka fara ambatawa a bidiyon wanda su ne suka janyo martani har aka neme ka muƙabala, a lokacin da aka neme ka muƙabala duk baka kawo waɗannan abubuwan da ka kawo su daga baya ba, cewa wai muna kafirta wanda ba dan izalan Jos ba, baya wanda baya kan mazhaban mu. Sannan ka kawo maganan wai shin aljanna yana shiga jikin mutum, sannan ka kawo maganan shin ruqiya halal ce ko haram ko bokanci, sannan ka kawo maganan wai shin sihiri yana tasiri a jikin mutum, sai ka wance wai da izinin Allah, sai ka lauye wai da izinin Allah. Wannan mutumin akwai rainin wayo da rainin hankali a cikin maganganunsa. Wai ya ɗauki mutane jahilai ne, ya ɗauki mutane ba su da basira ne, ya ɗauki mutane ba su da hangen nesa ne. Sannan ya ce ya kawo maganan dunkule hannu a yayin tashi daga abin nan zaman tahiya ko kuma ɗagowa daga sujada. Sai ya ƙaro waɗannan a cikin wato abubuwan da yake so a tattauna a kansu. Waɗannan abubuwa da ka kawo su daga baya za a tattauna da kansu a babin adalci, sai su zo daga ƙarshe. Amma ƙadiyyan farko da ta taso wanda ita ce ta janyo waɗannan cece-kucen, su ne za a fara tattaunawa. Kuma sai ka kawo waɗancan abubuwa, musamman aske gemu da take wando da kace, sai ka kawo gurin da ya zama ita ce karantarwa, sai ka kawo ita ce karantarwar malumanmu. Dan wani ɗan izala ya take wandonsa, ba za ka ɗauko ka hukunta izala da shi ba sai in ya zama karantarwanta ne. In wani ɗan izala ya aske gemun sa, ba za ka ɗauki wannan abin da ya ba ka hukunta izala da shi, sai in ya zama shine karantarwanta, malaman sun karantar da haka. Kafin nan tukunna sai a ce eh karantarwanta ce, da haka sai a hukunta ta da wannan. Amma don mutum ɗaya ya yi aiki a ciki, ba za ka hukunta izala da wannan ba. Saboda haka muna so mu tabbatar wa jama'a cewa ba wani wayo da zilliya da Malam Idris Dutsen Tanshi yake so yayi da zai ƙwace shi, sai an zo an tattauna ɗin nan akan waɗannan matsaloli guda biyar. Wannan rainin wayon ya kai rainin wayo. Ka jero abubuwa ga sunan sai ka ce mana 'yan bida, 'yan gargajiya. Yanzu saboda malam shugaban malamai na jihar Lagos ya zo ya yi magana, ya ce sake hannu da kace mana 'yan bida a kansu ko 'yan gargajiya ko sake ko riƙe hannu ko sallama ɗaya, sai zo wai ya juya maka magana. Me juya magana a ciki? Ka ce mana 'yan gargajiya ko baka faɗa ba? Ka ce mana 'yan bid'a ko baka faɗa ba? Me yasa ka ce mana 'yan gargajiya? Saboda muna gargajiyanci? Ka ce mana 'yan bid'a saboda muna bid'a? To sai kai tafsilil qawl, ka ce muna sake hannu, muna sallama ɗaya, ba mu jiyarwa, muna kaza, sai ka lissafo su.
Da su ne muka zama 'yan gargajiya, da su ne muka zama 'yan bid'a. To yanzu kuma da ka zo wai a'a, ba da wannan ba ne muka zama 'yan bid'a, muna kafirta duk wanda ba dan izalan Jos ba. Za ka kawo gurin, amma daga bayan mun tattauna waɗancan matsalolin. Sai kun zo an zauna ga ka ga malam an tattauna, ka kawo gurin. To in ka ce saboda kafirta mutane ne muka zama 'yan bid'a, to 'yan gargajiya ko saboda me? Ko shi ma duka saboda kafirta mutane da wannan ne, in mutum ya kafirta wani ya zama ɗan gargajiya kenan. Saboda haka maganganun Malam Idris suke da rainin hankali, ya riga ya ruɗe ne, ya firgita, ya tsorata. In ba haka ba, menene na kauce kauce Malam Idris? Menene na kwana kwana? Wai wani yana so a fara da wannan, ai ita ce magana aqida. Oh, da can baka san matsala aqida ba ce farko, sai ka fara kawo waɗannan masailul furu'a. Baka ka san ga matsala aqida ka tsallake ka fara kawo, ai sai ka fara sukan mu da wancan din. Saboda haka ba maganan cewa muna da aqidan khawarija ko aqidan wace ce, a ko maganan ko arna kace mana ko Yahudawa ko masihiyuna ko me ka faɗa, wannan ba zai dame mu ba. Ka zage mu, ka zagi waɗanda ba ma sun danganta kansu da izala ba, ka ce wannan Imamu ahlul bid'i, ka ce wannan mumayyi, ka ce wannan wai a gidan uwarwa, kai ta zagin mutane. Duk wannan ka riga ka saba, so we take it as nothing. Zagin mutane ba sabo ba ne. Kai muna da abubuwan da kai ma za mu challenging ɗinka a kansu, suna nan da yawa. Daga ciki na farko abin da kai ma sai mun gama da wannan, dan yanzu muna son mu gama da waɗannan tukuna. Ai akwai abubuwa da dama, akwai abubuwa da dama. Irin wannan zama da kake akan mimbari ranar Juma'a, ka zauna ka ɓata lokacin mutane, a nan gurin ake kawo maka labari, a nan gurin kake ɗauka ka faɗa. Wani ya ce maka ai a guri kaza, ka ce yawwa, kai ma kana nanatawa a speaker, ai an ce kaza, kai ma ka faɗa ka nanata, to kun ji ko, to kun ji ko, to kun ji ko, kana faɗa a matsayinka na malami. Ina in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ana faɗa a gurin ka ɗauka ka yaɗa wa duniya. Ina tsoron Allah ka a gurin? Ina iliminka? Ina tsantseninka? Ina tasabbuti? Ina fatabayyanu? Za mu zo wannan just yana na a gefe. Let us focus on those topics da ka fara making allegations against us a kansu. Wannan masail din so za a fara tattaunawa. Malam Idris, ba kwana kwana, in ba tsoro kake ji ba, ka tsaya akan topics na farko da ka fara. In ka san ko ba bid'a ba ne, dan me yasa ka soke mu da su a lokacin? In ka ce kana magana ne zan saboda kafirta mutane da muke, dan me yasa baka faɗa ba a lokacin? Me yasa baka ce ga akan abin da yasa ka zama ka ce mana yan bid'a ba? Sai da ka ji matsa, ka ga no way out, kuma sai an zauna. Malam Idris, Malam Idris, sai an zauna, za a zauna akan waɗannan duk zagin da za ka yi, ka yi ta yin sa, amma kowa ya gane cewa ga yanda kace mana yan bid'a, ga kuma dalilan da yasa kace mana yan bid'a a wuri guda ka faɗa ga sunan. Sai yau ne ka ƙaro da wani eh saboda suna ce wane ne wane, saboda suna kafirta mutane, saboda wayo, wai a zo a yi ta zama akan wannan matsala na takfiri din, saboda faɗin matsala din ya san da a daɗe ana yi, sai a ƙarshe a watse ba a zo kan waɗancan masail din ba. Sai an warware wa mutane zare da abawa su gane wannan abin da muke yi na sake hannu, na sallama ɗaya da sauransu, suna da hujja a addini ko babu hujja? Ka ce ba bid'a ba ne su, to menene su? In dai sun tabbata a addini, in mutum ya yi ibadarsa ta yi, menene na tada hankalin al'umma a kansu? Da haka sai mun gama da su, mun san an wuce wannan gurin, sannan tukunna sai a dawo wannan ƙarya da kai mana. Sai mun da kawo gurin da wato muke kafirta mutanen da don ba sa izalan Jos. Wannan maganar tasa tana nuna cewa kenan al'umman duniya da yawa duk kusan an kafirta su, wato sai yan izalan Jos kawai. To kaga za ka kawo gurin, sai ka kawo gurin da bayani da hujja da dalili, dan ba za ka faɗi magana just wannan is just an allegation kai. To dole akwai buƙatan hujjoji da dalilai da bayanai. Da haka abin da muke so khulasatan mu gaya wa jama'a shine maganar muƙabala tana nan, amma ku sani cewa muƙabalar nan ba a masallacin Malam Idris za a yi ba, kamar yadda muka faɗa, ba a masallacin mu ba. Za a sami neutral venue, kuma a wannan ranar da aka faɗa 25 ga wannan watan, muƙabalar tana nan a cikin garin Bauchi in Allah yadda. Kuma za mu ci gaba duk matakan da ya kamata, ba ma son mu cutar da su, ba ma son a cutar da mu. Sai yasa muka nema a tsaya a guri guda wanda za a samu kyakkyawan tsaro. In muka je gurin sa, security sun ba mu warning cewa an kuka yadda don da har kamar za mu je an tsoratar da mu, Security sun hana mu cewa a'a, duk abin da ya faru mun je can, to mu muka nema. Yawwa, muna da daraja, muna da tsada. Yawwa, ba wai daƙiƙai ba ne mu, kana kallon mu ɗin nan, ba wai ba mu san me muke yi ba ne. Mala Idris, Mala Idris, muƙabala tana nan kuma insha Allahu, in Allah ya yarda, ranar ita yau, in Allah ya yarda, muna hanya insha Allahu, Asabar dai 25 ga wata, in Allah ya yarda za mu dira Bauchi, za a yi ta a gaban mu in Allah ya yarda, insha Allahu. Saboda haka muna so mu ƙara tabbatar muku a nan za a zo a zauna. Kuma abin da nake so in ƙara tabbatarwa shine zama da za a yi zama ne na hankali, ba zama ne na hayaniya iri yadda yake da wasu ba. Zama ne na hankali, karanta hujjoji za a yi da dalilai. Duk wanda zai yi magana zai faɗi, karanta hujjojinsa da dalilansa, ga dalilan da yasa muke kaza, ga dalilan da yasa muke sallama ɗaya, ga dalilan da yasa, sai a ɗauki topic by topic ana tattauna, ana ka hujjojinsu a addini. In an gama tukunna sai a tsallaka zuwa wani topic ɗin. Idan mutum ya saba muƙabala ko zaman irin na rashin hankali da rashin nutsuwa, to in ya zo gurin sai a nuna masa yadda ake muƙabala hankali na ilimi a nutse. Ai a hargowa ba a gane gaskiya, dan wani ko bai da gaskiya sai ya cika da baki in yana da surutu. Tsaya mu, tsaya mu, a tsaya na, tsaya na, tsaya mu, tsaya mu, tsaya mu, sai cika da wannan. In kai baka da baki, dan kana da nutsuwa, kana da hankali, kana da kamala da mutunci, mara mutunci sai cika da baki. Shine ta Hausa suka ce doki mai baki ya fi gudu. A'a, ba wannan hayaniyar, Malam Idris, a nutsa za a yi. Duk wanda zai yi magana zai yi bayanai a nutse a nutse. In ya kawo hujjoji, in baka gamsu ba sai ka warware hujjojin, ga dalilin da yasa baka gamsu ba, dan bai inganta ba, dan bai tabbata ba, saboda ga wani a cikin isnadi na da rauni, saboda a'a wani kaza, duk sai ka warware hujjojin da ya faɗa a gurin. Ai ba wani guri aka ce za a je ba, amma dai a yi ta hayaniya ne, ce abin nan, ce ku ce, shine ba zai yi ba. Wannan ba tattaunawa na hankali ake ba. Sai ka kawo hujja, ya kawo hujja a hankalci, a karanta, a ce ga guri kaza, ga guri kaza, ga guri kaza. In baka gamsu ba sai ka warware da hujjojin da ka dogara da su. Saboda haka waɗannan maganganu ina so jama'a su ƙara tabbatarwa, muna ƙara nanatawa, ba gudu ba ja da baya kan wannan muƙabala. Amma Malam Idris ba zai mana wannan wayon ba, don mun riga mun gama gano shi, mun gano ka. Yawwa, mun gano ka, sarkin zilliya. Ba za ka zille ba, ka shiga hannu. Ba za ka zille ba, ka shiga hannu. Jama'a, ko maganganun da na faɗa sun yi zafi, in za a yi mun adalci, in an kwatanta da maganganun da tuntuni muna ta bin sa, muna ta maganganu cikin sauƙaƙa murya, amma kuma mun ga yana ƙoƙarin zagi da cin mutunci. Duk wannan dan ya tunzura ne, amma dai ba zai tunzura mu ce a'a, tana nan dai za a yi, insha Allah za a yi. Saboda haka yan midiyan mu a ci gaba da yaɗawa, muƙabala tana nan 25 ga wata, kuma za mu faɗi abin nan, muna jira ne insha Allah ta'ala. Ana samun venue wanda yake ba nashi ba, ba namu ba, za mu gaya wanda ya ce zai biya kuɗi ya biya, kuma sai a faɗi lokaci. Amma dai an ji rana, rana mun riga mun faɗa, a kuma cikin garin Bauchi za a faɗi location ɗin, kuma duk abin da ya kamata a sanarwa jami'an tsaro da a sanar da su don a samu security a gurin. Saboda haka wannan shine abin da muke so mu tabbatar wa jama'a. Wannan magana in na da nake faɗin ta, ku ɗauka magana ce ta malam ba tawa ba, ko da kike daga bakina ta fito, amma wannan matsayin insha Allahu matsaya ce wacce take akan ta muke, don ko ɗazu mun tattauna da shi akan wannan maganan, babu gudu ba ja da baya. Kuma mun tsaya akan cewa abubuwan da aka fara fitowa da su, aka zarge mu, aka yaɗa wa duniya, suka janyo cece kucen nan, ba da a zo a kau da su a kawo wani abu sabo ba. A'a, sai an gama da su kafin wasu su shigo daga baya. Sai an gama da waɗannan. Wannan shine matsayin da muke kai ɗazu kafin na kafin maraka malam mun yi wannan matsayin. Ita ce maganar da muka tsaya a kanta. Za a yi muƙabala, amma akan topics ɗin da aka fara su kanmu da su, in an gama da su sai a kawo wasu sabi kuma. Yawa, wannan shine matsayar. Kuma duk abin da mutum ya faɗa, in ƙarya ya mana, sai ya kawo mana hujjan gurin, sai ya kawo hujjan gurin, dan ba za ka faɗa kawai da baki ka yi shiru ba, sai an kama ka, ka kawo gurin. Malam Idris, sai ka kawo gurin. Yawa, wannan shine abin da muke so mu tabbatar wa duniya. Muƙabala ba gudu ba ja da baya tana nan daram. In Allah yadda, Allah ya kai mu ranar, insha Allah ma haɗe da kowa can. Kuma duk sanda ya fito ya wata magana, Allah da sai mun mai da amsa insha Allah. Malam shi yanzu ba da ke mutum ne mai kamala da nutsuwa, ba kowace magana ba ce dan an yi zai ta ba da amsa, tunda mu almajiran muna nan insha Allah. Wato wanda yake in tsoho bai ji kunyan hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyan ka da shi ba.
Tunda magana ce da Malam Idris yayi, ba wai kai tsaye ga mutum ɗaya yake magana ba. Inda a ce kai tsaye da mutum ɗaya yake magana shikenan, amma magana ce ya dunkule mu duka ɗan izala. Da haka duk ɗan izalan da ya sa baki a wannan magana yana da hurumi na abin ta shafe shi, kuma mu 'yan izala ne. To kaji dalilin da ya sa muke sa baki kenan. Amma tunda Malam Idris yana neman zillewa, muna gaya masa da Allah kar ya zille, a tsaya me ne na kauce kauce, a tsaya a kansu mana a gama. Ai ba tafiya zai ba, a tsaya a gama da su tukuna sai a dawo kan waɗancan. So wannan shine abin da muke so, kuma muna son a ci gaba da yada wannan magana kamar yadda muka ambata. In Allah ya yarda wannan magana tana nan, za a yi ta insha Allah ta'ala. Allah muke roƙa kai mu da rai da lafiya, duk shirye-shirye muna nan muna kan hanya in Allah ya yarda. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ɗaya daga cikin manyan malaman ƙungiyar Izala Jos aka ji yayin da ya mayar da zazzafan martani tare da raddi ga Dr. Idris Dutsen Tanshi sakamakon wasu ƙarin maganganu wanda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi a kansu, wanda shi shehin malami Sheikh Sa'ad na ƙungiyar Izala Jos ya fito ya tabbatar da duniya cewa ya Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙara fito da sababbin ƙarairayi a kansu ne, wanda kuma ba za su bari ba, dole su fito su nuna duniya cewa Dr. Idris ƙarya yake yi, kamar yadda aka ji maganganun da shi Sheikh Sa'ad ya gabatar. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.